Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 17. Laila ce ta ce, to sai me, ai na riga na zama matarsa, komai ya ƙare mamma. Hajiya Salama ce ta ja tsaki kafin ta ce, dube ni da kyau, komai bai ƙare ba. Shi yasa ban zauna ba Laila, na shiga na fita na kashe kuɗaɗe saboda ki sami yanda kike so a gidan Suleiman. Bana son wahalar da kika sha kafin ki aure shi, kuma bayan kin aure shi ƙara ninka wannan wahalar. Wannan maganin da na baki har Maraɗi na je ni da Hajiya Zaliha. Makarin maganin mallakar Suleiman ne da na ba kuɗaɗe masu kauri aka yi miki. In kika yi yanda na faɗa miki, wallahi tallahi ko Zabba'u sai kin bashi umarni ya ɗaga ido ya dube ta, zai dube ta. Laila, zaki juya Suleiman da shi da duk wanda ke ƙarƙashin sa in dai kika yi wannan yanda na gaya miki. Laila ce ta ɗan washe baki tana faɗin, mamma da gaske? Hajiya ta sa ta san da wannan? Hajiya Salama ta ce, ina mai tabbatar miki yau ba sai gobe ba za ki zama tauraruwa a wajen Suleiman. Ba zai ji ba sai ke, kuma ba zai ga kowa ba sai ke. Kuma kada ki sake ki faɗa ma wani wannan labarin. Hajiya Zabba'u bata san komai ba, ke 'yata ce. Akwai sirri tsakanina da ke kamar yadda ita ma akwai sirri tsakaninta da ɗanta. Ba komai take faɗa min ba. Kada ki yadda ki faɗa ma kowa waye. In kika kuskura wani ya ji wannan magana bayan ni da ke da Hajiya Zaliya, za ki ƙara lalata komai Laila. Laila ce ta damƙe maganin a hannunta tana faɗin, wallahi ba zan faɗa wa kowa ba mamma. Ne miki alƙawari yau zan yi yanda kika ce, ko domin na samu yanda nake so a gidan yaya Saraki. Na rama kwatankwacin yanda soyayyarsa ta bani wahala. Hajiya Salama da ta ji daɗi ce ta rungume yarta tana faɗin, yauwa my daughter. Laila ce ta yi murmushi kafin ta ce, mamma, matarsa fa har da ita zan mallake? Hajiya Salama ce ta ce, ita ɗin banza ita ɗin wofi, ita da banza ɗaya suke a gidan. Ki kama mulki wanda ya ajiye ta ma. Ke kama mulkin wanda ya ajiye ta ma ballantana ita. Ke fa kina da yarintarki har yanzu Laila. Da shi zaki nuna mata bambanci. Ƙaramin kashi da wanda kashinsa ya nuna tun a gida da bambanci. Sannan sharaɗin maganin nan ƙarshe shine a wannan lokacin da kika gama amfani da duka sharaɗin na ƙarshen shine ki yanda zaki yi Suleiman ya kwanta da ke. Saboda haɗuwarki da shi shine makarin maganin na ƙarshe. Da hakan ta faru komai ya kammala. Suleiman da gidansa sai yanda kika yi da su. Laila ce ta wata dariya kafin ta ce, na gode mamma, ke uwa ta gari ce a duniyan nan wacce bani da kamar ki. Rungumar juna suka sake yi kafin Hajiya Zaliya ta leƙo ta ce su fito, su ake jira. Maganin Hajiya Salama ta mayar mata a leda ta bata a hannunta ta damƙe ta miƙa mata wajen Hajiya Zaliya bayan ta maida hula alkyabba ta fito da ita. Wajen su Hajiya Uwani suka shiga da ita wajen mai martaba. Nan ya dafa kanta mata addu'a da saka albarka tare da nasiha, sannan aka fito da ita saman doki zuwa wajen mota. Saifullahi shi ya ɗauki amarya, Saraki ya bi Sani tun ɗazun sun koma Kaduna, shi da Baba da Ahmad. Ba su da matsalar motoci bayan na gidan kowacce ai ta mallaki mota, yawanci da direbobinsu suke tafe. Kwamban motoci ne sun fi 20 aka haɗa a jere zuwa Kaduna. Ƙarfe 2 da wani abu na rana suna Kaduna. Saifullahi mahaifiyarsa tun safe ta koma gida ba ta samu raka amarya Kaduna ba. Ko da suka iso sun samu tarbar Magajiya da Samira da suka gama komai na tarbar su. Dama mai martaba ya ba mu Laila kyautar hadimai guda biyu da su aka taho. Kai tsaye ba a sauke Laila ko ina ba sai ƙayataccen gadonta da ya ji shimfiɗin alfarma da ke ɓangaren ta bayan an buɗe ɓangaren. Ba wanda ya damu da rashin ganin Sunaima. Sai Hajiya Karama da Magajiya ta shaida mata ba ta nan, tana gidansu tun jiya. Ita ta kira Saraki da ke kamfani ta ce mai bai kamata a zo gida Sunaima ba ta nan ba. Ya ce tana hanya tun ɗazu ya tura Sani ya ɗauko ta ita da yaran. To bayan sun gama magana ne ba daɗewa sai ga Sunaima ta dawo ita da yaran. A wajen banda iyaye irin Hajiya Uwani ba wanda ya amsa mata sallama. Ballantana gaisuwarta sai Sadiya da Saddiqa da suka nufi yaran suka ɗauke su. Raliya kamar sun ga kashi.
Sauran suna sama ɓangaren amarya, sauran kuma suna ƙasa suna cin abinci. Yara kuma sun ga ƙannen ubansu suka nane musu. Sunaima tana gama gaisa da Sajiya ƙarama ta shige ɗakinta. Tana ɓoye ƙwallarta lokaci ɗaya. Ga kuma tarin nasihun Inna suna da mata daki-daki. Inna ta mata faɗa sosai da nasiha cikin tarin hikima. Inna ba faɗa ta mata ba, ba kuma hayaniya ba, cikin ruwan sanyi ta mata faɗa sosai. Ta ankarar da ita kuskurenta. Ba wai domin bata gane hakan ba ne, tana sane, sai dai bata shirya karɓar ƙaddarar nan tata a cikin lokacin nan ba ne. Tana ji tana gani kamar komai a mafarki. Kamar za ta farka ta ga Sunaira ta da duniyar nan, ta ce mata komai da ya faru wasa ne. Yau ta ga hawayen Inna sanda ta kalle ta bayan sun nutsa a cikin ɗaki. Jiya da daddare ta ce, "Sunaima, dan Allah ki kula, ki kuma nutsu, ki karɓi ƙaddarar ki hannu bibbiyu. Mijin ƙanwarki ai ba haramun ba ne dan kin aure shi. Sunaima, daga ke sai 'yar uwarki Sunaira na haifa mata. Suleiman ya shigo rayuwar Sunaira, ashe Allah ya faɗaɗa ƙaddarar ku. Sunaima, rayuwar duka 'ya'yana zai shigo cikin su. Kin san danginsa ba sa ƙaunar mutum murgayiya 'yar uwarki. Ballantana yanzu da ba ta raye aka maye gurbinta da ke. Kin san yadda abubuwa suka lalace har nan gidan mahaifiyarsa ta zo ta ƙare mana cin mutunci. Bayan wanda ta mana lokacin farko. Me yasa ke ba za ki zama kamar Sunaira ba? Bata ba wa maƙiyanta damar ganin gazawarta ba har ta bar gidan duniya. Ba mu taɓa jin kanta da Suleiman ba. Sunaima, me yasa ke ma ba za ki kama ƙaddarar ki hannu bibbiyu ba? Ki riƙe aurenki. Sunaima, domin ƙaddarar da ta haɗa ku ba za ta warware kanta ba. Ina ji a jikina ke ce zahirin Suleiman. Kin ga tun kina ke kaɗai, yanzu gashi an auro masa 'yar uwarsa. In baki san kina yi ba Sunaima, wallahi za ki zama 'yar kallo. Sai dai ki ga ana yi. Yau ba zan miki faɗa ba, sai dai zan lallashe ki da kalmomin bakina. Ni mahaifiyarki, dan Allah ba domin ni ba, ki yi domin Allah. Ki nutsi gidanki, ki rungumi mijin ƙanwarki. Domin a yanzu shine ƙaddararki. Lokacin da Inna ta gama faɗa mata haka, kuka ne ya ƙwace mata, ita kanta Sunaima kukan take a lokacin, sai dai bai ƙwace mata ba sai yanzu da take tuna kowace gaɓar maganar Inna. Gefen gado ta zauna, hawayenta suna shatata a duka idanuwanta biyu. Miƙewa ta ta isa gaban makeken madubin da ke ɗakin, ta ja durowa ta ɗauko wani hoto ƙarami. Da ganinsa ya ɗan kwana biyu. Hotonta ne sanye da kayan makaranta baƙi da fari, Sunaira na gefenta sanye cikin kayan gida. Sai Ahmad, sai Inna, sai Baba, ita ce a tsakiyarsa tana riƙe da kyautar da aka bata na matsayin shugabar ɗalibai na makarantar sakandaren gwamnatin da ta gama a lokacin, wato head girl. Ranar kandin su ne duka 'yan uwanta suka zo mata bazata. Ba za ta taɓa manta da ranar ba sanda za su yi hoton bata saki fuskarta ba. Sunaira a lokacin bata wuce shekaru 15 ba ta kalle ta tana faɗin, "Antinmu, don Allah ki yi murmushi. In kika yi murmushi kin fi kyau." A lokacin bata ɗauki maganar da muhimmanci ba sai da Inna ta ce, "Gaya mata ko da yaushe fuska a murtuke kamar kunun kanwa." Gabaki ɗayansu suka tsinke da dariyar da yasa dole ita ma ta saki haƙoranta. Sharaf mai hoton ya ɗauka daidai Ahmad da Sunaira sun kwanto mata akan kafaɗinta suna dariya. Hatta Baba da ke gefe shi ma yana dariya aka ɗauke shi. Wannan hoton ba za ta iya rasa shi ba, shi yasa har yau take tare da shi. Wani irin gunjin kuka ne ya sarƙe ta da yasa ta durƙushe nan ta fashe da kuka. Kan ƙirjinta ta saka hoton ta ƙanƙame tana kuka cikin sautin da take faɗin, "Me yasa kika yi min haka? Me yasa kika tafi kika bar min ƙaddarar ki, alhalin kin san ba zan iya jimirin ɗaukan ta ba kamar yadda ke kika ɗauka?" Take faɗa tana kuka mai cin rai wanda yake fitowa daga can ƙasan zuciyarta. Ta shaƙu sosai da Sunaira, duk da akwai tazarar shekaru 5 a tsakanin, sai dai ita tana da kulafucin 'yan uwa. Ita tsakaninta da ƙawa sallamar musulunci ce, ba ta sakin fuska da wata alaƙa da zai shiga tsakaninta da mace. Ballantana namiji. Akwai sa'annin haihuwarta a zuntu. Gajiya Inna ta ƙyale ta, ko auren su ya tayi sai dai Inna ta je, ba ta zuwa. Inna ta ni ƙanwar Inna ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, lokacin da za ta aurar da Habibanta ba yanda Inna ba ta yi ba, ta ƙi zuwa. Habiban hannun Kaduna take zuwa ta kwana saboda Sunaima, amma sai dai ta bige da ƙawance da Sunaira. Gabaki ɗaya ƙawaye da 'yan uwa sai dai ka ji suna faɗin Sunaira.
Mai harka da son jama'a banda Sunaima da ba kowa ke gane yanayinta ba. Ko da inna ta zo takan yi faɗa, baba ne ke tare mata saboda ya halitta ce. Ba wai ita ta saka ma kanta ba, tun lamarin na damun inna har ya zo ya daina damunta, ta zuba wa sarauta Allah ido. Ba za ta taɓa manta wata rana ba, lokacin ta yi kandi kafin ta samu gurbin karatu a nan Barau Dikko. Suna zaune a tsakar gida ranar da yamma. Sunaina na wanke-wanke na kwanuka. Sunaima na ma inna tatan niƙan gero, ita kuma inna na girki. Jefi-jefi suna taɓa hira tsakanin inna da Sunaira. Ita nata sai dai ta kalle su. In Sunaira ta taɓo inna sai ta ɗan yi murmushi. Wani yaro ne ya sallama ya ce wai ana kiran Sunaima a waje. Nan da nan Sunaima ta ƙara haɗe rai ta ce wa yaron ya ce ba ta nan. Inna ce ta tarab ta ce a ce ga ta nan zuwa. A lokacin kallon inna ce tana faɗin kika ce ga ni nan zuwa. Ni fa ba zuwa zan yi ba inna. Inna ce ta aika mata da kuwa tana faɗin kin ga naki nan. Kada Allah ya sa ki je. Ke wai yaushe zaki hankali, sa'anninki yanzu duk suna ɗakin kansu. Amma ke ko tsayayyen saurayi baki da shi. To yaushe ma kika sakar musu fuskar da za su tunkare ki? Shi fa namiji ya fi son mace mai fara'a da sakewa ba irin ki ba. Kullum fuska a murjike kamar kunun aya. A lokacin Sunaima baki ta turo bata ce komai ba. Sunaira ce ta saka dariya tana faɗin kai inna, ki daina cewa haka. Antinmu dan Allah ki je, kuma gaskiyar inna ne, ki riƙa ɗan fara'a. Na rantse ranar da muka dawo daga Islamiyya inna ina jin wasu samari a bayan mu suna gulmarta wai bata da fara'a. Ɗaya daga cikin su har yana faɗin in ya ganta ma wallahi tsoron giftawa ta hanyar da ta biyo yake. Kuma fa ita ma ta ji, kuma a lokacin sai ma ta ƙara haɗe ran nata. Inna ce ta kwafa kafin ta ce rabu da ita. In ta ga ke ma kin samu miji kin tafi kin bar ta, ai sai ta shiga taitayinta. Babbar kwabo kawai. A lokacin ina bakin yan amin ta faɗa. Duk da Sunaira a lokacin ta ce ba amin ba, ba amin ba. Sunaima bata ce komai ba, inna bata ƙyale ta ba, ta fitattake ta sai da ta ɗauraye jikinta ta fita. Tana fita ta ga saurayin. Yana ganin ta sai ya duka yana gaishe ta, bakinsa har yana rawa. Ya ce Sunaira yake nema, yaron ne ya shirme. A lokacin daɗi ta ji ta koma gida tana faɗa musu inna. A lokacin inna ƙala bata ce ba, sai ma kallon tausayi da rashin lafiya da take ma Sunaima. Gama wannan tunanin yasa ta ƙara fashewa da kuka, ta ɗago hoton tana kallon fuskar Sunaira. Tana faɗin me yasa kika tafi kika bar ni da kokawar wannan ƙaddarar taki? Alhalin ke kaɗai kika faro ta kuma ke kaɗai zaki iya kawo ƙarshen ta. Kin sani ba zan iya ba, ba zan iya ba. Kamar daga sama kamar kuma a mafarki ko a zahiri ta ji amon muryar Sunairan tana faɗin zaki iya. Zaki iya domin ƙaddarar ki ce Sunaima. Suleiman da komai nashi ƙaddarar ki ne. Ni aranta aka bani. Waigoyar da ta fara yi cike da mamaki da tsoro domin ita dai kamar ta ji muryar Sunaira. Ganin ba kowa ya sa ta ɗauka damuwar da take ciki ne. Kuka take yi ba mai jin ta balle ya rarrashe ta. Tana tsaka da kukan ne ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa lokaci ɗaya da kiran sunanta. Da sauri ta miƙe ta faɗa banɗaki har tana neman faɗuwa. Ta wanke fuskarta da sauri, tana fitowa ta saka mayafin da ke nan saman gado ta goge fuskarta. Sai da ta fito ne ta ɗauki mayafin da ke gefen gado ta yafa, ta kalli kanta a madubi ta ga ta ɗan nutsu. Saboda kada a karon farko a fahimci rauninta. Sai da ta kalli kanta a madubi ta ga ta nutsu ta je ta buɗe ƙofar. Hajiya ƙarama ta gani da Hajiya Uwani, da sauri ta ɗan rankwafa tana gaishe su.